Bismillahirrahmanirrahim. Duniyarmu kashi na 13. Daga nan komai ya lalace min, domin kuwa mijin nawa neman raba ni ake yi da shi. Bayan an raba ni da duk wani farin ciki da walwala nawa, wanda duk wanda ya san asalin cikakkiyar Aisha Mustapha Wazir Royal Blue ba zai taɓa cewa ni ne na dawo haka ba. Babu komai, komai ya gudu garinsu. Ina fa fargaba da lalurar duniya za ta sanya na yi abin arziki? Komai na gidan kaf ya koma hannun Ummi, haka yarana ma sun koma hannunta. Sun zama kamar ba 'ya'ya ba, sai 'ya'yan Ummi. Sau da tari idan na zauna nakan yi kuka na kuma gode wa Ubangiji bisa wannan ƙaddara da ya zaɓar min. Allah ya sa ita ce mafi alkhairi a gare ni, ya kuma sanya iyaka bakinta kenan. A kullum kwanan duniya addu'ar da nake yi kenan. Domin Allah da kanshi ya ce, kamata a ce dukkan wata alaƙa ta kasance tamkar na hannaye da idanu. Idan hannaye suka ji ciwo, idanu su zub da hawaye. Idan kuma idanu suka zub da hawaye, hannaye su share wannan hawayen. Don me yasa ni ba zan ma nawa uban 'ya'yan addu'an shiriya ba? Eh, domin sosai har yanzu nake son mijina Hamid, domin soyayyar ita ce farko abin da ya fara motsa zuciyana da ruhina. Don haka nakan yi ƙoƙari wajen shanye duk wani abu da nake fuskanta a cikin gidana da aka zo aka fi ni matsayi ta ƙarfin iko, ta ƙarfin tuwo. Yanayi har ya kai mu ni da Hamid mun koma tamkar wasu maƙiyan juna. A daidai lokacin ne na sake yunƙurowa da ƙarfin addu'a sosai ba dare ba rana, Allah Ubangiji ya kawo min sassaucin komai. Duk wanda ke tunani ko na ce nake tunanin Ummi, to kuwa ta zarce hakan, domin kuwa ita kanta wata iriyar baƙar shaiɗaniya ce ta musamman. A ɓangare guda kuma, game da sauran dangi da ma ahali, duka ta gama mamaye su da tarin kyaututtukanta na banza. Sai ka ce da ni ɗin meye bana wa dangin miji ba. Sai dai kusan in ce dangin miji ba a taɓa musu. Za ka shekaru dubu ne kana kyautata musu, amma na rana ɗaya kawai idan ka gaza, duk wannan tarin shekarun da kai kana kyautata musu sun tashi a banza ne a tutar wofi. Shi kenan dangin miji. Domin kuwa kusan kowa zan iya cewa yana da wannan ciwo, ba wai ni kaɗai ba. Kowa sai ya koma na Ummi, ciki kuwa har da manyan matan abokai wanda a da muke tare da su sosai. Sai dai da aka ce wannan zamanin amana ta yi ƙaranci, yarda kuma ta yi wuya. Tabbas haka ne wannan batun yake, ba hasashe ba ne na 'yan lissafi. Bilkisu kuwa dama tuni ita ma ta jima da shiga tsakanin Sumayya kishiyarta da Ummi kishiyata, sai ta janye Ummin gare ta. Sai dai take ita Bilkisun irin waɗannan matan ne masu fuska biyu, takan iya sarrafa kanta sau da dama don kawar da zargi. Sosai take gana wa Sumayya kishiyarta wuya cikin ruwan sanyi ba tare da mutanen gidan sun farga ba. Daga daidai lokacin ne Sumayya ta dawo cikin rayuwata da kuma niyyar taimakona da sanar da ni duk wata ƙulla-ƙullar da Bilkisu da Ummi suke yi. Sai dai kun san wani tarin abin mamakin, sam-sam Sumayya ba ta taɓa nuna damuwa akan duk abubuwan da take fuskanta a gidan, ciki kuwa har da irin yarda da kishiyarta ta mallake uwar mijinsu. Sam-sam ba ta laifi, duk wani laifi na Sumayya ne, ita ce ba mutum ba ce mai yawan surutu tamkar dai ni. Shi ya sa ko iyayenta ba ta taɓa fuskanta da duk wani irin abubuwan da take fuskanta a gidan auren nata ba. Abin da yake gabanta shi kawai take yi, domin ita dai in dai tana tare da waya to shi kenan zance ya ƙare. Akan yi mata abu don ta ji ciwo, amma da ke ita ma tana da salon nata wayon, sai ta nuna ita sam shashasha ce, ba ma ta san abin da ake yi ba. Ire-iren waɗannan abubuwan da take nunawa sai Bilkisu ta dinga yawo tana prouding cewa ai Sumayya kishiyarta tsoronta take yi.
Ita da mijin duk tsoronta suke yi. Takan yi murmushi kawai ta share zantuttukan don kaf ɗaya biyu na dawo mata. Matsala ta farko da ta fara fuskanta shine shiga ɗakin mijinsu da kishiyarta ta fara yi duk ranar kwananta. A nan ne ta fara damuwa domin duk ranar da yake ɗakinta kawai sai dai su ga mata da zummar cewa wai abu ta zo ɗauka. Sumayya tun tana tunanin mijin zai ɗauki wani mataki akan hakan, amma kuma sai baya taɓa iya ɗaukar kowane irin mataki akan Balkisun. Sau da tari idan abubuwa suka mata yawa, takan shiga ɗaki ta yi ta kuka mai isar ta, kana ta wanke fuskanta ta fito tamkar komai bai taɓa faruwa ba. Tabbas ire-iren waɗannan jaruman zuciyoyin ya kamata a jinjina wa irin su Sumayya. Ana haka kwatsam sai ga Sumayya ɗauke da ciki, sai dai ita ma ta yi shekaru 5 ba ta haihu ba. A lokacin ita kuma Balkisu shekaranta 15 da aure, tunda ni ma ta riga ni gidan na je na tarar da ita. Nan fa hankalin Ahmad gaba ɗaya ya dawo kan Sumayya, sai dai ba irin na haukar nan ba wanda zai sanya kishi ba. Farin ciki kan ba a magana a wurin mijinta Ahmed, sai dai me surukanta sam ba ta yi farin ciki ba. Matsala ta ƙaru kenan, amma hakan ta ci gaba da zaman haƙuri, ko na ce muka ci gaba da zaman haƙuri ni da Sumayya har Allah ya sauke ta lafiya. A daren Juma'ar wayewa Asabar ta haifi ɗiyarta mace. Murna a wajen Ahmad kan ba a magana da duk wani masoyansa. Ranar suna yarinya ta ci suna Fatima, uwarta take kiranta da Naila. Tserensu da Ummi kishiyarta wata 5 ita ma ta sake haihuwar namiji. Again, yaranta uku kenan, ni kam har lokacin Jalila kaɗai gare ni. Sai dai ni ɗin ban ɗauki wani lokaci ba na fuskanci cewar ina ɗauke da wani sabon cikin. Sam wannan karan ban yi murna da samuwar wannan cikin ba, kasancewar duk rayuwar ma ta sire min wallahi. Ranar suna dangin musu Ummi suka zo daga Rano, inda aka zo da yayar mahaifiyarta da Allah ya mata rasuwa tun tana yarinya. So kuma sai take wurin matar babanta. Bata jima da kammala secondary school nata ba. Daga nan Ummi ta riƙe baby a wurinta ta dawo da zama na dindindin a wurinta. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, kullum da sabon hargitsin da rashin tsarin da yake zuwar mana da shi. Ni kuwa fannin renon cikina nake yi cikin rashin walwala da cunkushewar zuciya da ta jima da wahalar da rabuwa da rayuwar ma baki ɗaya. Masu iya magana sukan ce zaman lafiya yana buƙatar haɗin kai daga kowane ɓangare, tabbas haka ne. In dai za a baka haɗin kai kan wannan ba komai ba ne. Game da abokiyar zamantakewarka, da so samu ne ma mu so juna, don a kai haka ne ake me aka rasa. Babu, domin kuwa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, amma ga wasu abokan zaman a har kullum burinsu bai wuce a ce kawai suna pretending na abokan zamansu ba. A har kullum duk sanda zan fuskanci mahaifina da matsalolin gidan aurena, na tabbatar sai na ga za su min illa, suna neman kashe ni da raina. Takan ce da ni, "Aisha, komai na rayuwar duniya da kike ji da gani ɗan haƙuri ne. Haƙuri da juriya su ne jigon kowane rai mai numfashi da ke numfasawa a cikin wannan doron duniya. Rashin su kuma kan iya haifar da abin da sam daga ƙarshe ba zai yi kyau ba. Ki yi haƙuri Aisha, ba za ki gaji ba ki yi haƙuri ba. Abin da zan ce da ke shi ne ki rungumi yaranki, ki rungume su tun suna yaransu, ki samu shaƙuwa mai ƙarfi da ke da ƙarfi da kowa, ta yadda su ne za su zame miki garkuwa kan wani ƙunci da zai tunkaro rayuwarki. Kyawun halinki kan iya maye gurbin munin fuskarki, a yayin da munin halinki kan iya maye gurbin kyawun fuskarki a cikin jama'a. Ki yi godiya ga Allah Sarkin sammai da ƙasai wanda ya ba mu lafiya tare da ni'imar Musulunci. A ko da yaushe ki zama mai tawakkali da duk abin da Allah ya tsara miki. Kana kada ki Yarda ki zama ɗaya daga cikin mata masu zargi akan abokan zamansu. Ina so ki zama jajirtacciyar mace a gidan aurenta a yayin da kyakkyawar zato ga abokiyar zamanki. Aka ce wai motsi ya fi laɓewa. Tukuicin da zan baki shine ki sake tashi tsaye da tarin addu'o'i wa Ubangiji da ya baki kariya. Ni ma ina nan ina taya ki da addu'a da tarin addu'o'i na zaman lafiya, ya baku kariya a ko da yaushe. Tashi ki je, insha Allahu za ki yi albarka da jin daɗin rayuwa da ran daɗin rayuwa aure ko ba yanzu ba. Wannan yaƙini nake yi a ko da yaushe akan ki Aisha. Shi yasa bana taɓa yarda wannan yaƙini ya kuma da kuma ƙwarin gwiwar su gudu. Ni mahaifiya ce, jigo ce ga yarana. Allah ya albarkaci rayuwarki da ta sauran 'yan uwanki Aishatul Mubin. Wani dogon numfashi na ja ina jin ƙwarin gwiwa akan komai, ko ma menene ya tunkaro ni to Ubangiji na zai kare ni, zai kuma kawo min shi da sauƙi. Ji na yi kaina na wani irin sara min tamkar ana zare min wani abu wanda na san baya rasa nasaba da tunani da har kullum nake zafafa kaina dangane da lamarin daɗin su Aman. Riƙe kaina na yi sosai don ji na nake tamkar ina kaina na ƙoƙarin ficewa daga gangar jikina. Cike da ƙarfin hali na fara karanto duk addu'an da ya zo bakina. Wani irin bugawa na ji tsakiyar kaina na yi kamar ana dukan ƙarfe. Da ƙarfi lips nawa na rawa na shiga furta a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Sai mun haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna mana like